Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da wannan lokaci a cikin ci gaban karatun littafin mai suna Lubabatu kashi na 6 na marubuciya Rahama Kabir, wanda yake zuwar muku a cikin wannan channel tamu mai suna Maman Hanif Channel, wanda ni Maman Hanif nake karanto muku. Muna cikin wannan yanayi ne sai ga Sa'ad da Jidda sun zo, rigar Ardo suka fara sauka, nan ne aka sanar da su mun bar gari. Ganin Jidda a cikin shiga ta alfarma da kyawun kamala ya sa mutanen gari jin kunya abin da suka yi wasu babba. Haruna ya musu alkhairi suka taho cikin bayari. Muna zaune da Umma muna gyaran dawa da babba Ire ya kawo mana. Za mu nika a injin dutse mu samu garin tuwo. Muka ji kogin tsayuwar mota a ƙofar gida. Ba mu kawo wajen mu aka zo ba, ganin babba cikin sauri kamar zai kifa ya shigo bakin sa a wangale yana dariya, ya sa muka bi shi da kallon mamaki. Dan rabon da mu gan shi a irin wannan yanayin mun mance ranar. Ganin Jidda na biye da shi a baya tare da Haruna ya sa na miƙe da sauri, turan dawar da ke cike ya watse a ƙasa. Na mance sam yana kan cinyata. Na ruga a guje ina murna da kuka a lokaci guda. Na je na rungume ta, ita ma ta kama ni tana kukan murna. Sai da muka ɗauki minti 5 a haka kafin muka saki juna, muna share wa juna hawaye. Jidda ta kamo hannuna muka da kan tabarmar da na tashi. Muka zauna, duk su ma su babba suka zauna a wata tabarma. Aka gaisa da juna tare da nuna tsantsar jimamin rashin ganin su. Haruna ne ya ba da haƙuri tare da faɗin, "Babba ku yi haƙuri, wallahi ayyuka ne suka yi min yawa. Ban cika zama ba, ita ma Jidda sai da ce kusan wata bata ganni ba. In na fita ƙasar waje bana da wuri. Amma insha Allah ba za mu sake yin nesa da kuwa ka ba ko ku ji mu shiru. Yanzu haka ma Ilori za mu je wani aiki kuma za mu kwana 2 a can, shi yasa na ce bari mu zo mu gaisa." Ka kyauta, amma dan Allah kar ku kuma yin shiru irin haka. Dan babu irin abin da ba a ce mana ba akan shirun ku, shi yasa ma muka dawo nan da zama. Insha Allah babba ba za mu koma ba. Ya ce haka cike da biyayya. Ni da Jidda muka shiga ɗakin da yake mallaki na muka dasa hira. A wannan ranar ba ƙaramin farin ciki muka kwana cikin shi ba. Mun yi hira mun yi wasa tare da tuno baya. Adda Jidda ta faɗa min garinta uku ba sa zama. Har da MB duk sai da ta ɓari, kuma cikin duk sai sun haura wata 3 take barin su. Likita ya tabbatar mata da mahaifarta ba ta da ƙwari, kuma duk bari sai an yi mata ƙarin ruwa da jini tare da shan kayan marmari na ƙarin jini. Ta bani labarin daular da take ciki, dan gidanta na Kaduna ya fi wanda ta fara zama a Yola sau 3 ma. Ta ce wallahi Lubabatu abu guda ne baya min daɗi, zaman kaɗaici da nake fama. Ga shegen kulle da Haruna yake min, ya ki bari na yi sabo da kowa a unguwarmu. Ke in taƙaice miki bana fita a kafa sai a mota, kuma ba ma fita da rana sai da daddare, kuma ba mai zuwa min, ni ma bana zuwa gidan kowa. Sau ɗaya ya taɓa kai ni wajen yayarsa a Abuja, su ma ba su taɓa zuwa ba har na gaji da naci. Na yi mashi ƙorafi har na gaji, ya ce shi haka tsarinsa yake. In ina son zama da shi to sai dai na yi haƙuri mu ci gaba a haka. Na jinjina lamarin kuma hakan ya dame ni, amma saboda in kwantar mata da hankali sai na nuna mata hakan ba komai ba ne. Kar ki damu da haka Adda, tunda yana son ki kuma baki rasa komai ba. Ki ci gaba da haƙuri, wata rana sai labari. Amma banda wannan damuwar babu wata matsala ko? A gaskiya ina cikin kwanciyar hankali da farin ciki. Alhamdulillah, burina kenan na ji haka daga bakinki saboda zuciyata ta samu nutsuwa. Adda Jidda ta rungume ni tana dariya, haka ta sake ni tana kallo na tare da yi min addu'a. Allah ya bani miji irin nata, domin ta yi dace da miji na gari. Haka muka yi bacci cike da nutsuwa mara misaltuwa. Sun kawo mana tsaraba iri-iri, washe gari aka kwance. Babba Iro da iyalansa suka zo aka yi ni tare da su cike da kwanciyar hankali da farin cikin sake haɗuwar mu. Sa'ad da Jidda ba su tafi ba sai da suka wadata mu da kayan abinci wanda zai jima mana tare da maƙudan kuɗi saboda ɗawainiyar asibiti da ake da ni. Sannan sun saya mana waya Nokia ga baki ɗayan mu, har Babba Iro ya samu nashi. Adda ta koya mana yadda za mu yi amfani da wayar. Cikin ƙanƙanin lokaci na iya. Ta saving ɗin lambobin su da yake ya sama mata malami da yake koya mata karatu ta kamar yaƙi da jahilci.
Kuma a cikin kankanin lokaci ta iya abubuwa masu yawa har ta soma gane Turanci kaɗan-kaɗan. A gaskiya mun yi farin ciki da sauyin rayuwar da muka samu akan zuwan su Jidda. Satin su guda suka wuce Ilori da cewar in sun gama abin da suke yi za su biyo ta nan. Su sake yi mana kwana 2 sai su wuce gida. Da za su wuce har da kukanmu na nuna jin tsantsakewar juna. Hatta babba sai da ya hawaye, haka ma Umma ta kasa dannewa suka tafi tare da barin mu cikin kewarsu. Ashe wannan tafiyar ita ce ta ban kwana a gare mu, tafiyar da ba za mu sake haɗuwa ba. Tun bayan tafiyar su ba sake zuwa ba tsawon shekara guda. Suna ta waƙar za su zo amma Allah bai nufa ba. Sai dai muna waya akai-akai. Wannan ne ma ta sa muka samu nutsuwar cewar tana cikin koshin lafiya. Kuma Haruna yana yi mana aiken kuɗi masu tsoka. Ashe tsawon shekarar da muka ɗauka Jidda tana cikin damuwa wanda ta danne a zuciyarta saboda mugun zurfin ciki. Sai gab da rasuwarta Allah ya bata ikon fayyace mun komai wanda ta sanya ni cikin tsantsan ruɗani.
Mu dawo ci gaban labari. Wasu zafafan hawaye ne suka sauka a idan Lubabatu tare da sauke nannauyar ajiyar zuciya. Ta duba ta ga cewar dare yayi nisa sosai. Bata san iya tsawon lokacin da ta bata ba cikin wannan yanayin tunanin. A cikin raunin murya ta ce, yanzu ba mutuwar kike damuna ba, domin na san taki ta yi kyau don kin cika da imani, saboda a wajen haihuwa kika rasu. Kawai yanda zan zauna da Haruna nake tunani, gashi ina da rauni ban da cikakkiyar lafiya. Sannan gashi zan yi nisa da ahalina. Zan je inda ban taba zuwa ba kuma har na yi rayuwa a can, wadda ban san iya adadin lokacin da zan ɗauka ba a can. Gaskiya na karaya, ina tausayin kaina. Yau ko da na faɗa wa Umma labarin da Aunty Jidda ta bani, ba wanda zai yarda. Hasali ma za su ce na fake da hakan ne don kin da nake wa auren shi. Allah kai ne kaɗai masanin daidai, ka shiga lamarina ka zaba min abin da yake alkhairi. Ta koma ta kwanta a takure, ta ja mayafin rufarta ta rufe jikinta, ta rufe ido da addu'a Allah ya sa bacci ya ɗauke ta. A can Kaduna kuwa, ta ranar da Rahima ta kora Hashim bata sake kai dare tana chatting ba. Sai dai kuma ta ɗauki sarar kallon fim ɗin banza. Sai ta kai ƙarfe 3 na dare tana aikin abu guda. Da safe ta tashi ido yayi tulu-tulu, da ƙyar take iya zuwa school. In ko ba ranar makaranta ba ce sai ta kai azahar tana bacci. A lokacin da ta tashi ne za ta yi ƙoƙarin yin wanka sannan ta karya kafin daga bisani ta gabatar da sallah asuba. Da azahar a lokaci guda. Kasantuwar kowa yana rayuwarsa yadda yake so, shi yasa babu wanda ya san irin abin da Rahima da Umar suke aikatawa. Yau Asabar kowa yana gida, hatta Abba bai je kasuwa ba. Yana ɓangaren shi tare da Ummi. Mami kuwa tana ɗakinta tana bacci. Haka su Sara da Ubaidu suna ɗaki suna kallo cikin soyayya da kulawa. Rahima ce kawai ta fita zuwa farfajiyar gidan wajen. Rumfar shan iska tana chatting da ƙawayenta a group ɗinsu na makaranta. Kamar an ce ta daga kai sama sai ta hango wurkitawar Jamila zuwa cikin falon su. Da sauri ta miƙe ta bi bayanta, ta iske har ta kusa cimma ɗakin Umar. Ta ƙara sauri, ko kafin ta ƙarasa ta shige sun rufe ƙofa. Ta girgiza kai ta isa cikin ƙofar tare da gyara tsayuwa. Bata yi gigin bugawa ba sai ta buɗe murya da ƙarfi. Abba, Ummi, Mami, ku zo ku ga abin mamaki. Bata ƙarasa abin da za ta ce ba Umar ya buɗe ƙofa a guje yana riƙe da wandonsa yana gyarawa. Idansa a zare kamar za su kwato ƙasa saboda tsananin tsoro da tashin hankali. Cikin rawan murya ya ce, ya zaki min haka? Na Allah ki rufa min asiri, kuma ai na baki kuɗin da kika ce ko? Rahima ta yatsa ne fuska tare da turo baki. Ka manta abin da kai min last week akan zuwan Hashim? Ai dama na ce sai na rama abin da kai min. Abba, Ummi, wallahi ku zo ku ga yaya Umar. Da sauri ya yunkurin isa gaban ta ya toshe mata baki da hannuwansa. Daidai isowar iyayen nasa wajen suna tambayar dalilin kwala musu kira da take yi. Umar ne ya saurin sakin ta yi tsuru-tsuru kamar mage a kwali. Yau ya san dubinsa ta cika. Jikinsa har rawa yake yi sabar tashin hankalin da ya shiga. Ya kasa cewa komai. Kawai ya kafe Rahima da ido kamar zai sauya mata halitta. Cikin kunkuni Rahima ta soma magana. Dama ba Umar ba ne? Sai ta dakata tana son fara yin kuka. Umar cikinsa ne mugun kaɗa, ya dafe cikinsa da kai ya jingina da bango saboda kafafuwansa ba za su iya ɗaukarsa ba. Gani irin halin da ya shiga na tsananin ruɗewa sai Rahima ta sha kwana a maganarta.
Ta dafe kuncinta ta soma matsar ƙwalla. Ummi ce ta daka mata tsawa. Wai ba za ki yi magana ba, kin tsaida mu sai ka ce abokan wasan ki? Haba Hajiya, ki mata a hankali. Mama na zo nan, me yayin naki yi miki? Yanzu nan hukunta shi. Cewar Abba ya jawo ta kusa da shi ya dafa kanta. Cike da shagwaba ta ce, Abba, mari na fa idan na ce ya ara min wayarsa. Amma an yi babban banza. Ban san me yasa ba kake ƙoƙarin gallazawa wata ummin ku. Gaskiya zan bata maka rai in baka shiga hankalinka ba kanta. Cewar Abba cikin fada da daure fuska. Ummi ce ta dora da nata. Kai babban kobo ne. Kaya da girman ka ta raina ka, kun zama kamar kaji. Kullun cikin fada kuke, Allah ya kyauta. Sai ta juya ta wuce abinta. Abba ne ya kalle shi, kar ka sake dukan mun ya. In ba haka ba wallahi da kaina zan rama mata, shashasha kawai. Auta, ki yi haƙuri ko in ya kuma dukan ki, ki zo ki faɗa min, da kaina zan ɗauki mataki. Ta gyada kai alamar to, ya wuce ya bi bayan Ummi. Rahima sai da ta tabbatar sun bar sashin gabaki ɗaya ta kwashe da muguwar dariya har da riƙe ciki. Sai da ta mai isar ta sannan ta tsagaita tana kallon sa. Ya cika yayi makil da tsananin ɓacin rai wanda ya sanya fuskar sa yin ja. Tsabar bakin ciki ya kasa cewa komai, sai haɗe yawo yake yi kamar wanda ya kware. Rahima ce ce mishi gwalo. Kaɗan kenan ka gani, Allah tsakaninmu babu yafiya. Duk abin da kai mun sai na rama, kuma ka ƙara ka gani. Ta wuce tana murguɗa mishi baki cike da shakiyanci ya sai da ta kule, sannan ya samu damar sauke nauyar ajiyar zuciya. Ya ja kafarsa zuwa cikin ɗakin saboda gabaki ɗaya ya rasa kuzarinsa. Ya zauna sharaf a gefen gado kamar kayan wanki yana cije labbansa. Lalle dole ya san matakin da zai ɗauka akan yarinyar nan saboda kar ta fasa mishi bom. A zuciyarsa yake magana. Jamila ce ta fito daga toilet inda ta buya, ta jige da gumi kamar wacce ta yi uban gudun ceton rai. Kafin ta karaso kusa da shi ya daga mata hannu alamar ta tsaya. Jamsi, ki je kawai, za mu haɗa anjima, yanzu bana cikin yanayi na. Bata iya furta komai ba domin ita ma hukuncin da ya yanke ya fi mata daɗi. Ta wuce su Mimi cikin rashin kuzari ta leka falon ba kowa, ta wuce waje zuwa ɗakin kwananta da aka ware mata. Haka dai Rahima ta sanya Umar a gaba, sai da ya ta bata haƙuri da lallashi kafin ta sako suka daidaita, sannan ta shafa mishi lafiya ya sa musu kuni. Yau Lahadi gidan sun tashi da hidima sosai sakamakon ganin Ummi da zai zo, wanda ya ɗauki tsawon lokaci baya ƙasar. Ummi da kanta ta shiga kicin ta shirya masa abinci mai rai da lafiya tare da mai aikinsu da kuma Rahima. Bayan sun gama, Jamila ta gyara kicin ɗin da falon gidan. Ko ina ya ɗauki kamshi. Ummi ta je ta tsala wanka ta shirya cikin doguwar rigar shadda brown wadda ta sha aiki. Ta yi ado ta fito sosai. Duk da tsufa ya nuna amma bai hana cikar zatin ta bayyana ba, saboda Ummi irin matan nan ne masu kaurin jiki, kamar bata kai shekaru 45 ba. Ta fito ta zauna a falo tana taunar cingam gami da ganin yadda fuskar ta ke sheki da walwala, tana cikin tsantsan farin ciki. Bayan minti 10 sauran mutanen gidan suka fito, kowa cikin kyakkyawar shiga. Ubaidu, Sara, Rahima, Umar har da Abba shi ma ya fito suka soma hira. Suka soma hira gwanin ban sha'awa. Sai da suka ɗauki minti 15 a haka kafin mami ta fito ta zauna. Sanye take cikin atamfa riga da zani. Cikin murmushi ta ce, sannunku da hutawa. Suka amsa sannan ta kai kallonta ga Ummi. Hajiya karama, irin wannan wanka haka sai ka ce mai ganin gwamna. Gaskiya da alamun kina ji da wannan dan uwan naki. Saboda rabon da na ganki a cikin irin wannan kwalliyar har na manta. To uwar tsugudidi, Allah wadaran mai sa ido, ina ruwanki da kwalliyata? Dan Allah ki fita lamari na, kar ki bata mun farin cikin da nake ciki yau. Haba, dole sai kin sa kanki a cikin abin da ba a sa da ke ba. Haba Hajiya, daga wasa sai abin ya zama rikici, to Allah ya baki haƙuri. Cewar mami cikin sanyin jiki. Inda Sabo ta saba da irin cin kashin da Ummi ke yi mata. Ita ma rabon ayi ne ta kula ta. Ummi ta ja tsaki bata sake cewa komai ba. Abba ya ce cikin jan kunne, ke ma Hajiya tunda kin san halinta ba ta so ai sai ki bar sabgar ta ki hakura mana. Ba na son tashin hankali, muna zaune kalau zaki dama mana lissafi. In ba za ki yi hira ba ki koma ɗaki, ba na son shi shige fa. Mami ta kalla Abba cikin damuwa ta miƙe tana cewa, to ayi haƙuri yallaɓai. Tashi ce ta wuce ɓangaren ta. Cike da bakin ciki a cikin zuciyarta, hawaye mai ɗumi yana saukar mata tare da sauke ajiyar zuciya.
A zuciyar take cewa ba komai, akwai Allah. Ta saba da wulakancin da suke mata, sai dai a duk lokacin da suka yi mata a gaban 'ya'yansu yana yi mata zafi sosai. Ubaidu ganin abin da suka yi mamansa ne ya miƙe zai bar falon. Cikin fada Abba ya dakatar da shi. Wallahi kana barin falon nan sai na saba maka. Fada ne kuma ba zan fasa yi wa mamanka ba tunda ba ta da hankali. Sai dai ka haɗi ka mutu ko ka ɗauko bulala ka zane ni. Shine na san ranka ya ɓaci. Da ce kuma bai da ya zauna, duk yanda ya so ya danna ɓacin ransa ya kasa. Sai dai ambaton Allah da yake yi, hakan ne yasa ya samu sassauci. Ya sunkuyar da kansa ya ci gaba da danne-danne a waya. Su ma kansu Umar da Rahima ba su ji daɗi ba saboda ba sa son abin da Ummi ke yi wa Mami. Tunda suka taso ba su taɓa ganin Mami ta yi mata abu na musgunawa ba. Amma ita Ummi kusan kullum sai ta takura mata da mugayen kalamai, kuma abban su sai ya biye mata in dai an yi a gabansa. Haka ita ma Sara tana jin haushin hakan, sai dai ba ta da yadda za ta yi ta sauya lamarin. Duba da Ummi yar uwar mahaifiyarta ce. Zaman gurin sai dai ya gundure su, amma ganin irin abin da Abba yi wa Ubaidu shine yasa suka ci gaba da zama a falon. Ummi ce ta katse shirin da cewar, Ubaidu, Umar, ku je ku ɗauki mota ku tafi airport, ina ganin jirgin Saidar yana gab da sauka. Da to suka miƙe suka fita tare. Rahima ta miƙe da sauri. Ummi, ni ma zan bi su. To je ki, amma ban da rawa kai, ki nutsu. Sara, ko ke ma za ki je ne? A'a, sai sun dawo. Sara ta ce a taƙaice, ta miƙe zuwa ɗakinta. Tuni dama Rahima ta fita da sauri suka bar Abba da Ummi su kaɗai a falon. To masu sauraro, a nan zan dakata, sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah. Ni ce taku kamar kullum Mama Halim nake cewa a yi saurare lafiya.
Assalamu.